Dr. Habibullah, babi na 23 kuma na ƙarshe da yardar Allah. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku a Jaruma Nobel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Duk wani motsin da Jidda za ta yi yana manne da ita, har mamaki take yi yadda gaba ɗaya ya sauya kamar ba Habib ɗin da ta sani ba. Yaushe za mu je ɗauko Abdul ne ya katse mata tunaninta. Kallon shi ta ɗanyi sannan ta ce, Momi fa ba za ta ba mu Abdul ba, gara ma mu bar mata shi kawai don ya fi sabawa da ita. Bata tsammani ba sai ji ta yi ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakin shi da ita, sai faman wutsul-wutsul take yi, ya ƙi sauke ta sai dariya yake mata. Yana ajiye ta saman bed ɗinsa, ta tashi za ta sauko ya riƙe ta. Babu inda zaki sai mun sama wa Abdul ƙanwa ko ƙani. What? Ta faɗa tana zaro idanuwansa. Ido ɗaya ya kashe mata sannan ya janyo ta jikin shi. Wani ranar abu guda Habib ya dinga yi tun tana janyewa har ta saki jikinta bata koyi masa musu ba. Tsantsar soyayya zalla Habib ya nuna wa Jidda a wannan ranar, duk sai ta gane ashe duk yadda ta ɗauke shi ba haka yake ba. Cikin sati ɗaya har fatar Jidda sai da ta sauya, kallo ɗaya zaka mata ka gano tsantsar jin daɗi da farin ciki a tare da ita. Ɓangaren Habib kuwa har wani shining fatar jikin shi take yi, tabbacin kwanciyar hankali a tare da shi. Yau ma kamar kullum yadda yake taya ta haɗa breakfast, don baya barinta da aiki ko kaɗan ko kaɗan ne sai ya ce zai taya ta. Sai da suka gama haɗa komai sannan ya shirya zai fita. Ji yayi ta riƙo shi ta baya tsam. Oh my wife, kina so na makara ne? A'a, bana so ka makara, ta yi maganar cikin shagwaɓa. Riƙo hannunta ya zagayo da ita gabansa sannan ya kafe ta da manyan idanuwansa yana faɗin, to shikenan, ki bar ni na tafi. Please ka kai ni wajen Momi. Shiru ya ɗanyi kamar ba zai yi magana ba, sai da ya ga ta langwaɓe kai tana maimaita please cikin wata irin murya mai jan hankali sannan ya yi murmushi ya ce, Ok, ki same ni a mota, idan kika wuce minti 5 sai dai ki ga babu ni, na yi tafiyata na barki. Wani tsallen murna ta saki ta nufi ɗakin tashi ko ficewa yayi kawai yana murmushi ƙasa-ƙasa. Momi ta ji daɗin ganin su, musamman yadda ta ga 'yar tata ta zama wata babbar mace. Yana ajiye ta ya wuce ofis ya ce zai dawo ya tafi da ita. Sai azahar ta kira shi ta ce za ta wuce gidan Afnan saboda shirye-shiryen bikin Khairat da suka fara. Miss Habibullah, bana son yawo fa, ki haƙura kawai, Khairat ba za ta ji daɗi ba. Baka ga yadda ta sha wahala a namu bikin ba? Ɗan taɓa baki yayi sannan ya ce, shikenan sai aka ce sai kin rama mata wahalar da ta miki? Kamar yana ganin ta haka ta girgiza kai. Jin ta yi shiru ne ya sa Habib ɗorawa da ba za ki ba, ina ganin ki haƙura da zuwan zai fi. Shikenan, na haƙura, tana faɗa ta kashe wayar kawai ta kwanta duk ranta a ɓace. Momi ce da Abdul suka shigo falon. Abdul yana sanye da kayan ƙwallo. Kiss ya manna wa Jidda sannan ta ɗago kanta tayi tana dariya. My son, ina zuwa haka? Momi ce ta ce, wuce ka tafi, zaka dame ta da shegen surutun ko? Sai da Abdul ya fita sannan Momi ta maida kallonta kan Jidda ta ce, lafiya na ga duk kin sauya? Cikin shagwaɓa ta ce, Momi ya hana ni zuwa gidan Afnan kuma bikin Khairat ya matso, shine muke ta shirye-shirye. Murmushin manya Momi ta yi sannan ta ce, tsakaninku ne wannan, sai ki bari ya dawo ki sake tambayar shi. Jidda bata sake magana ba, ta kwanta abinta cike da takaici. Tana nan kwance ta ji ihun Abdul yana kiran sunan Daddy, hakan ya tabbatar mata da Habib ne ya dawo.
Haushin da take ji ne ya sa bata tashi daga inda take ba har ya shigo falon. Abdul na hannun shi. Momi ce ta yi masa sannu da zuwa, sannan ta ce, "Jidda, je ki haɗa masa abinci ki kawo masa nan." Kallon inda Jiddan take yayi har ta tashi za ta shiga kicin ɗin ya ce, "A'a Momi, fita za mu yi kuma a ƙoshe nake." "Ina za ku je kuma?" Momi ta tambaye shi. "Anguwa za mu ɗan fita, ba dai za mu daɗe ba, za mu dawo." Yana gama faɗin haka ya tashi yana kallon ta ya ce ta same shi a mota. Da murnarta ta bi bayan shi, tana shiga ya tayar da motar. Sai da suka yi nisa sannan ta kalle shi. Fuskar ta a marairaice, "Ka yi haƙuri Yaya Habib, da kika yi laifin me da na kashe maka waya ɗazu?" Bai ce komai ba, ya ci gaba da direbin ɗinsa har suka je gidan Hibban. Ya yi fakin yana jiran ta fita don wajen aiki zai koma. Ganin ta ƙi fita ya sa shi ɗan kallon gefenta. "Sauri nake yi, ki fita zan koma, jira na ake yi." Girgiza kai tayi ta ce, "A'a, mu koma kawai, na haƙura da zuwan." Tsaki ya ɗan yi yana ɗan fitar da iska ta bakin shi, sannan ya kuma kallon ta ya ce, "Kar ki ɓata min lokaci, saboda na ƙi kawo ki har fushi kika yi da ni, sai da muka zo sannan kika ce min kin fasa." Haƙuri ta fara bashi kamar za ta yi kuka, don ta san ran shi a ɓace yake. Kawai don kar ta ji haushi ita ma nata ran ya ɓaci shi yasa ya kawo ta. "Look dear, ba fa wai fushi na yi ba, kawai ban ji daɗi ba ne, amma yanzu I'm okay, na haƙura, ki shiga, idan kun gama sai ki kira ni na zo na mai da ke." Kanta ta girgiza ta yi sannan ta juya za ta fita. Ya kamo hannunta ya juyo, "Ba za ki min murmushi ba? Ko so kike na kasa yin wani abin kirki a ofis ɗin?" Dariya ta yi tana kai masa bugun wasa, sannan ta fice tana dariya, shi ma ya juyo motar shi ya bar gidan cike da farin ciki. Kullum yanzu tare suke fita da Jiddan saboda bikin Kairat ta ci sa'a ya bar ta an yi komai da ita. Taron mutane ne kawai ya hana ta ta haƙura. Soyayya yake nuna mata ba ta wasa ba, duk wanda ya ga rayuwarsa sai ta burge shi sabida wata matsala yanzu sai dai kuma ta wacce ba za a rasa ba. Bayan wata 8, kwance take saman faffaɗan ƙirjin shi ta yi luf, yana shafa bayanta a hankali kamar wata baby girl. A hankali ya kira sunanta cikin raɗa da ta amsa. "Ya dai, ya dai cikin ya sauya?" Ya tambaye ta yana leƙa fuskarta. Cikin muryar shagwaɓa ta amsa masa da i. Cikin dabara ya kwantar da ita, shi kuma ya tashi yana mata shi kuma ya tashi. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci mai daɗi ya kwashe ta, sai numfashi take saukewa a hankali. Sai da ya tabbatar baccin ta yayi nisa sannan shi ma ya kwanta. Cikin baccin nata ta ji yana wasa da gashin kanta. A hankali ta buɗe idanuwanta tana kallon shi ɗauke da tsadajjen murmushi. "My life, ki tashi ki shirya mu je ki yi breakfast." Da sauri ta tashi zaune tana kallon shi, sai dai wannan lokacin kallon mamaki take masa. Ganin irin kallon da take masa ne ya sa shi yin murmushi tare da ɗaukar ta cak sai bathroom. Tare suka yi wankan sannan suka fito. Sai da ta fara shiryawa sannan ta matso tana taya shi, shi ma ya shirya. Sai faman ɓata masa lokaci take, duk tare yake yi so su fita ya sauke ta wajen Momi. Ganin tana ɓata masa lokaci ne yasa ya ce, "Oh my God, kullum sai na makara wajen wannan shirin. Na ga yau ni zan dinga yin abina don na fahimta kina sane kike ɓata min time." Dariya ta yi masa har da gwalo sannan ta fice da ɗan gudunta daga ɗakin. Yana tsaye ya ga ta dawo. "Ba dai kai ne ka haɗa mana breakfast ba?" Murmushi yayi yana janyo ta jikin shi tare da haɗa fuskar su waje ɗaya. "Ni ne na yi saboda jiya kin kwana da ciwon kai kuma bana so ki wahala." Fushi ta yi za ta fice ya sake kamo hannunta. "Haba my dear, ba dai fushi kika yi ba?" "Oh, tambaya ta ma kake yi? Me yasa baka tashe ni mun yi tare ba tunda haka muka saba? Shine zaka yi duk wancan aikin kai kaɗai? Na ga ba kya jin daɗi ne ai. Yanzu dai kin ga lokaci na wucewa, mu je mu yi mu karya, yunwa nake ji." Har dining table ɗin suka ƙarasa, hannunsu na sarƙe cikin juna. Zama yayi yana nuna mata kan cinyar shi alamun ta zauna. Gefe ta juyar da kanta tana basarwa ta ce, Ba na ci, ka ci kai kaɗai, kowa ya dafa nashi." "Ok shikenan, ashe ba za ki wajen Momi ba kenan," ya faɗa yana ƙoƙarin tashi.
Da sauri ta zauna tana dariya, shi ma murmushi yayi, sannan suka fara cin abincin cike da farin ciki sosai. Momi ta yi farin cikin ganin su sosai, duk yanzu duk bayan sati yana kawo ta su wuni a nan wajen Momin, sai yamma sannan ya dawo suke tafiya bayan sun yi dinner a can. Yau ma kamar kullum da sassafe ya shirya ya fice ofis, sai yamma ya dawo gida. Yana shigowa falo ya ga bata nan kamar yadda ya saba. Yana shigowa take yi masa oyoyo. Kai tsaye ɗakin ta ya shiga, ya hange ta kwance cikin bargo. Da sauri ya ajiye jakan ɗinsa ya ƙarasa kusa da ita yana jera mata tambayoyin lafiya take kuwa, jin jikinta yayi zafi sosai duk ya bi ya ruɗe. Murmushi ta yi masa tana zaune. "Wallahi ɗan zazzaɓi ne nake damuna." "Me yasa baki kira ni kin faɗa min ba? Kin ji yadda jikinki yake kuwa?" Za ta sake yin magana ya cire bargon ya ɗauke ta har ɗakinsa, sannan ya ɗauko ɗan ƙaramin akwatin da yake aikinsa. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta sha magani, sannan ya kwanta ta kwanta wani wahalallen bacci ya sace ta. Kafin yamma Jidda ta wahala sosai, har ƙarin ruwa yayi mata da allurai, sai faman lallaɓa ta yake, ta ƙi cin abinci sai shagwaɓa take masa. "Please dear, ki ci ko yaya yake sai ki sha magani." Tana kwance jikin shi ta yi lif tace, "Ni fa ban cin, don ko ƙamshin abincin ma bana so." "Little baby, me yasa kike wahalar da ummin ki?" Ya faɗa yana sumbatar cikin nata. "Yanzu me kake so ki ci?" "Ɗan wake," ta bashi amsa idanuwanta a rufe. "Ɗan wake," ya maimaita kalmar dan shi bai taɓa ci ba ko a gida idan Momi ta yi ko ganin shi baya son yi, don yafi ƙaunar abincin Turawa tunda da shi ya saba, amma yanzu gashi ƙaddara ta hau shi dole ya nemo shi. "Haba my baby, wannan abincin zaki ci kuma? Yanzu a ina zan samo shi?" Ya faɗa yana daɗa rungume ta tsam a jikin shi. "Ni dai gaskiya idan ba shi ba sai dai ka ƙyale ni haka, dan ba zan iya cin komai ba." "A'a, ba za a yi haka ba, bari na kira Momi na ji ko za a samu." Bai jira amsar ta ba ya janyo wayar shi da ke kan kujera ya kira layin Momi. Bugu biyu ta ɗaga, sai da ya gaida ta sannan ya ce, "Momi, za a samu wannan a gidan nan kuwa?" Jidda na jin ya ce wannan ta fara dariya ƙasa ƙasa. "Meye kuma wannan? Ba shi da suna ne Habib dear? Yana yaya sunan shi?" "Ɗan wake," ta bashi amsa. Sannan yake tambaya, ya sake tambayar Momi. Da yake Momi ta san zancen, da hanzari tace za a samu, ya zo ya karɓa mata. Sannan tace ya ba Jidda wayan. Bata yayi sannan ya shiga bathroom don yin wanka. Tun kafin ya je Momi ta gama haɗa mata. Yana zuwa ya amsa ya koma gida. A zaune ya same ta tana game a wayarta. Ajiye abincin yayi ya tashi zai bar wajen. Ya tashi zai bar Ajiye abincin yayi ya tashi zai bar wajen, ya ji ta riƙo hannun shi. "Menene kuma?" Kallon abincin tayi sannan ta kuma kallon shi, bata ce komai ba sai murmushi da tayi. "Ba dai kina nufin nima na ci ba?" "Eh, haka nake nufi. Naga kai ma ai baka ci komai ba." "Haba ne ba ke dai da ya zame miki cuta sai ki ci ai. Ni zan yi nawa abincin da kaina," ya faɗa yana tashi. Tura kulan abincin tayi tace, "Nima bana ci to." Ba dan ya so ba ya koma ya zauna suka fara ci tare. Tana ci tana masa dariya, don ci ɗaya yayi ya tashi yana ɓata fuska. Tunda ta samu cikin ba sosai yake zuwa aiki ba, kullum suna manne da juna, duk wani motsi ta yana lura da shi, ko aikin ya fita suna maƙale a waya. Watan cikin 7 Momi tace su dawo gidanta sai su koma fat ɗinsa da zama. Haka kuwa aka yi, yasa aka gyara masa fat ɗinsa suka koma. Momi ta ci gaba da bata kulawa. Yau ma tunda ya fita tana wajen Momi. Azahar na yi suka ji sallamar shi, yana riƙe da jakar aikinsa ya shigo falon. Ita kaɗai ya samu a falon don Abdul yana school. Kiss ya manna mata sannan ya ajiye jakar ɗinsa ya zauna ya jawo ta jikin shi. Zaro idanuwanta tayi ta ce, "Kai hubby, Momi fa tana ɗaki tana bacci." "Ai kin ji bacci take yi. Ni kuwa kewarki nake, shi yasa ma na dawo." Watan haihuwar Jidda ya kama, Habib gaba ɗaya ya bar zuwa aikin, cewar shi kar haihuwar ta zo baya nan a rasa mai kai ta hospital. Ai da yake ni ka raina direban ɗina ko, Momi ta faɗa tana hararan shi. Sosa kai yayi yana murmushi ya ce, "A'a, ba haka nake nufi ba Mom." Bayan shekara 7.
Please dear, ka bari mana na dinga zuwa kai Nihal school da kaina. Yana tsaye yana ɗaura agogon hannunsa, ya ɗan kalle ta ya ce, "Ki bari Hibban zai dinga kai ta, kin ga bai kamata ki fara fita da Aiman yana jariri haka ba." Kallon Aiman ta yi, yaron da yake rarrafe ake cewa jariri. Dariya abin ma ya bata, ta ce, "Aiman ɗin ne jariri? Kawai dai baban Aiman ɗin ne baya son barin fita." Ji ta yi ya janyo ta jikin shi ta faɗa tana yar dariya. "Ashe kin gane bana so ki wahala ne." Da ƙyar ya yarda ta dinga kai su school ɗin, sai ta jira a tashi a gidan Momi ta wuce ta taho da su. Tare suka fito falo, da gudu Nihal ta zo ta riƙe Habib. "Nihal, yau ba homework ne kika zauna kina kallon ƙwallo?" "Na yi ai." "Yauwa, da kyau my love." Jidda ce ta janye ta daga jikin Habib ɗin tana faɗin, "Nihal, ki bari Abbi ya tafi aiki ko?" Kafaɗa ta maƙe ta ce, "A'a, zan bi shi ya kai ni wajen Yaya Abdul ne." Ta faɗa tana sa rigima. Habib ne ya ce wa Jidda ta ɗauko Aiman kawai ta ajiye ku a wajen Momin. Suna mota, Nihal na riƙe da Aiman a kujerar baya suna wasa, su kuma suna gaba. Diya da fa ni ce na ce ka Diya da fa ni ce na ce ka kai mu, ba za ka kai mu ba ko?" Dan kallon gefen ta yi, sannan ya ci gaba da direbin ɗinsa, sannan ya ce, "Ai kin san wata kusan tafi wata kusan." Da sauri ta kalle ta ce, "Wato sun fi ni kenan kake nufi?" Shiru ya ɗan yi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗan taɓa baki ya ce, "Mamaki kike yi wai?" Ya ƙarasa yana ɗan kallon fuskar ta. Ganin ta haɗa rai ne ya sa shi yin murmushi ya ce, "Ke ɗin rayuwa ta ce, don ba zan iya rayuwa babu ke ba." Murmushi ta yi tana yi masa dukan wasa, sannan ta kwantar da kanta cikin kafaɗar shi. A gidan Momi suka samu su Hibban da Afnan tare da su Khalisat, sai Abdallah ƙaramin yaron su, duk sun cika falon da hayaniya. Habib yana shiga suka yi shiru suna mazurai, yana gaisawa da Momi ya fice, don kanshi har ya fara ciwo don hayaniyar da ya ji. Hakan ya sa da sauri ya fice. Momi da ke zaune Abdul na gefenta, tunda ya gaida baban nashi ko ɗago kai bai sake yi ba, fuskar nan babu fara'a a tare da ita. Lallai Habib, wannan cutar taka tana buƙatar magani. Ayi mutum bai san hayaniya bayan gashi nan ka fara tara iyalai, duk ka koya musu halinka. Yara kamar ba su a waje idan kana tare da su. Momi ta dinga mita suna dariya. Ai gashi nan ya koya wa wannan tunku ɗin ko da yaushe. Fuska a haɗe har ta fara tunanin kora shi wajen iyayen shi su ƙarata da shi can tunda sun saba. Momi ta sake faɗa tana kallon Abdul wanda ya tashi fu yayi ɗakin shi. "Ya Hibban, yau ba za ka je aiki ba ne?" Jidda ta tambaye shi. Hararan wasa ya mata ya ce, "Ban sani ba, ai kin ga dai tare nake da matata, ba zaman banza nake ba." Da uwa Momi ta yi masa tana barin falon, dan ta fahimci yanzu za ta fara raba faɗa, don Hibban da Jidda in dai suka haɗu sai sun tsokani juna. Cikin ikon Allah, rayuwa Jidda da Habib kamar rayuwar hanta da jini ne, don ko da yaushe suna tare, ko da yana wajen aiki ba sa jimawa ba su yi waya ba. Babu laifi tana kaiwa ƙauyen su ziyara time by time, don yanzu Kawu Audu yana sana'ar shi a gida, wanda Jidda ce ta buɗe masa ƙaton shago a ƙofar gidansa. Alhamdulillah, masha Allah. To masu sauraro, a nan na sauke wannan labari mai suna Dr. Habibullah, littafin Amina Musa. Sai ku kasance tare da ni. Oh, wai ku kasance tare da ni, sai in ce masha Allah, muna ban kwana. A nan muka sauke littafi mai suna Dr. Habibullah, littafin Amina Musa, First Lady. Ummu Affan ce ke muku fatan alkhairi, mu kasance lafiya.